Ko ka san cewa yawan yaran da yunwa ta kashe a jihar Katsina kaɗai a watanni 6 na farkon shekarar nan sun ninka yawan yaran da yunwa ta kashe a Gaza a tsawon wannan lokaci ninkin ba ninkin? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ya ƴan uwa, akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so in tattauna yau, wanda kuma ya kamata dukkanmu mu lura da shi, kuma lalle ne kowannenmu ya tsaya ya yi tunani yaya zan ɗau mataki in tabbatar da cewa irin wannan rashin imani da rashin tausayi da bala'i bai ci gaba da faruwa a ƙasata ba. Akwai rahoton da ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières, waɗanda suke taimakawa a wurare waɗanda ake fama da bala'i, wato suka fitar. Kuma wannan ƙungiya reshenta na Najeriya, wato Medecins Sans Frontières, su ne suka fidda wannan rahoto kimanin makonni 2 da suka wuce. Ranar 26 ga watan Julai, wato watan da muka baro na wannan shekarar da muke ciki. A cikin wannan rahoto sun fidda alƙaluman yawan yaran da suka mutu a asibitocinsu na jihar Katsina. Suka ce a iya watanni 6 na farko na shekarar nan, daga watan Janairu zuwa watan Yuni na shekarar nan da muke ciki, yara 652 ne suka mutu a asibitocin Medecins Sans Frontières da suke Katsina a dalilin cutar yunwa. Wannan ba ƙididdiga ba ce, ba kintace ba ne, ba wai bincike aka yi aka yi kintace ba, a'a, wannan fa yara ne da cutar yunwa ta kama su, aka ɗauko su aka kawo su asibiti, suka mutu a asibiti. Wannan asibitin suna da sunayen yaran nan da adireshinsu da sunayen iyayensu da hotunan yaran da suka mutu, yara 652 a cikin wata 6 a iya jihar Katsina. Kwatanta wannan da abin da yake faruwa a Gaza. Kuma dalilin kwatance na ba shine in kaskantar da abin da yake faruwa a Gaza ko in ce matsalar da ake ciki a Gaza ba ta da girma ba. A'a, matsalar da ake ciki a Gaza tana da matuƙar girma. Rashin imanin Benjamin Netanyahu da Isra'ila ya kai matuƙa, kuma rashin imanin ƙasashen Turawa akan Gaza ya kai matuƙa. Amma idan ka duba a watanni 6 na farko na shekarar nan da ake magana, ƙididdigan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na nuna cewa waɗanda aka tabbatar sun mutu a dalilin yunwa a Gaza kimanin mutum 74 ne. Ba na ƙididdiga nake magana ba, a waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta tabbatar da cewa sun mutu a dalilin cutar yunwa a Gaza mutum 74. Wannan da manya da yara da maza da mata ake magana. A jihar Katsina mutum 652 iya yara, ba a maganan manya da iyayensu, ba a maganan waɗannan. Iya yara ne ake magana, 652 sun mutu. Kaga kenan in ka ɗauki diddigar, wato bayanan sahihai tabbatattun waɗanda aka tabbatar sun mutu a Gaza dalilin yunwa, in ka kwatanta da iya na jihar Katsina, za ka ga cewa yawan waɗanda suka mutu a jihar Katsina iya yara ya ninka na Gaza wajen so tara. So tara, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so tara. Kuma wannan, kamar yadda na gaya muku, bai haɗa da ƙididdigar manya da suka mutu a jihar Katsina ba. Kuma wannan iya maganar jihar Katsina muke yi. Ita Medecins Sans Frontières tana maganan cewa a wata 6 na farkon shekarar nan ɗin, a iya jihar Katsina an kawo asibitinta kimanin yara 70,000 wanda cutar yunwa ce ta kama su aka kawo su asibitinta. Ta ce a ciki kuma ta tadda cewa kimanin 10,000 a cikinsu cutar ta ci jikinsu yadda har sai da aka kwantar da su a asibiti. To a cikin 10,000 da ta kwantar ne 652 suka mutu. Wannan ba a maganan na Zamfara, ba a maganan na Sokoto da Kebbi, ba a maganan na sauran ɓangarorin Najeriya wanda rashin tsaro ya ɗaiɗaita kamar su Borno da Yobe, Wasu ɓangarorin Adamawa, ba a maganar Benue da Plateau, ba a maganar waɗansu ɓangarorin Niger da Nasarawa, inda nan ma cutar yunwa take ɗaiɗaita yaran mutane. Kai, ba a maganar sauran jihohin Najeriya, tunda ba iya maganar rashin tsaro ba ne ya kawo dalilin wannan mace-macen da ake fama. Rashin tsaro na ciki, amma ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan shine manufofin da gwamnatin shugaba Tinubu ta aiwatar na cire tallafin naira da cire tallafin man fetur, matakan da suka wato sanya farashin abinci da kayan masarufi suka yi gwauron zabi, wanda ita Medecins Sans Frontières tana magana cewa ta gudanar da bincike, ƙididdigar tana nuna cewa a jihar Katsina kashi 90% na dukkan gidaje a jihar Katsina sun samu raguwa a yawan abincin da suke samu su ci daga lokacin da ta yi ƙididdigan, wato in ka kwatanta da baya. Kenan in abinci so uku kowane gida yake ci a jihar Katsina misali kafin wannan manufofin na shugaba Tinubu, to a cikin waɗannan wato gidaje 10, tara sun rage daga uku, kila an dawo biyu in ma ba ɗaya ba. Kuma wannan matsalar ba iya jihar Katsina ba ce. In ka duba za ka ga a jihar Sokoto akwai dubbai na yara waɗanda suke fama da cututtukan yunwa, musamman yaran 'yan gudun hijira. Haka a Katsina, haka a Kebbi, haka a sauran jihohin da na lissafo masu fama da cutar wato rashin lafiya. Amma idan ka kwatanta, duk da cewa rashin imanin da ake a Gaza ya wuce misali, mutum 74 ne suka mutu, manya da yara, waɗanda aka tabbatar dalilin cutar yunwa a cikin wata 6 na farko na shekarar nan. A Katsina yara 652 iya yara. Za ga uwa tana riƙe da ɗanta, gashi nan yana kuka, yunwa za ta kashe shi, tana gani a hankali zai yi ta ramewa, ya yi ta ramewa, ya zama kamar ƙwarangwal. Sannan kaga jikin ya kumbura, cikin ya kumburo, ya yi wani turtsitsi. Har yunwa ta kashe ɗan arewacin Najeriya, musulmi ko Kirista, kuma muna zaune muna kallo. Gwamnan jihar Katsina an gan shi yana ta kuka lokacin mutuwar Buhari. Ban ce bai dace a yi wa mutuwar Buhari kuka ba. Ta ina ran Buhari ya fi na yaran nan 652 da suka mutu a Katsina? Me yasa aka fi jin tausayin shi fiye da su waɗannan yaran? Waɗanda ba za su iya nema ma kansu abinci ba, ba za su iya nema ma kansu magani ba. Menene laifinsu? Laifinsu kawai shine ba 'ya'yan sarakuna ba ne su, ba 'ya'yan gwamna ba, ba 'ya'yan kwamishinoni ba, ba 'ya'yan 'yan majalisa ba. Laifinsu shine iyayensu ba su yi karatu ba. Laifinsu shine iyayensu ba sa social media, ba za su iya fitowa ba, san meye social media ba, za su iya fitowa su ce ga halin da muke ciki ba. Yara 652, kaga kenan kowane wata aƙalla yara 100 suna mutuwa. Kullum aƙalla yara uku ne suke mutuwa a iya Katsina. Kuma in ka bincika za a ga cewa Zamfara ma haka ne in ma bai fi haka ba. Sokoto, Kebbi, Katsina haka ne in ma bai fi haka ba. Nasarawa, Niger haka ne in ma bai fi haka ba. Benue, Plateau haka ne in ma bai fi haka ba. Borno, Yobe da wasu ɓangarorin Adamawa da Taraba haka ne in ma bai fi haka ba. Dukkan ɓangarorin jihohin Najeriya. Gwamnoninmu da gwamnan Katsina da sauransu, kowa na sharholiyarsa, suna bukukuwansu, suna mitin ɗinsu, suna shan shayi kamar ba abin da ya faru. Mu kuma muna nan muna tattauna wace ce ta yi aure, wace ce ta ce mai a wannan podcast, wane ne ya sa wani irin kaya, wane ɗan wasa ne ko ɗan menene ya yi hatsari, wane mawaƙi ne ya ce menene. ‘Ya'yanmu suna mutuwa kawai saboda ‘ya'yan talakawa ne, ba mu lura ba. ‘Yan uwa, kada fa mu manta, yaƙi fa ake a Gaza. Sojoji ne guda na wata ƙasa tare da taimakon manya-manyan ƙasashen yamma na duniya suka je suke zabga rashin imaninsu a Gaza, suka yi shingaye, suka kewaye ƙasar baki ɗaya, suka hana abinci shiga. Amma duk da haka, yawan 'ya'yanmu da suke mutuwa ya ninka yawan mutanensu da suke mutuwa dalilin yunwa wajen so tara. Wannan wani irin sakaci ne?
Wane irin rashin tausayi 'yan siyasan mu suke da shi? Yanzu a ce duk rashin imani da rashin tausayin Benjamin Netanyahu, 'yan siyasan Najeriya sun fi shi? Ka duba dai gwamnatin Hamas, ƙasashen Turawa suna ta cewa gwamnatin 'yan ta'adda ce, ƙasa kaza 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 kaza, amma gwamnatin Najeriya ƙawarsu ce. Sai dai da alama 'yan Hamas sun fi 'yan siyasan Najeriya tausayi da jin kan mutanensu. Ta'addancin 'yan Isra'ila ya gaza ta'addancin waɗannan 'yan iskan su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide da sauran ƙananan 'yan iska waɗanda suka zo suka gagari 'yan siyasanmu. An bi su ana lallaminsu, mu ne gwamnatin tarayya ce take kafa kwamiti ta lallaba ta je gurinsu tana nema a yi sulhu da su. Mutanen da rashin tausayinsu da rashin imaninsu har nema yake ya ɗara na Benjamin Netanyahu. Ta yaya za a ce abincin da bawan Allah ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 1, ɗan shekara 2, ɗan wata 6 zai ci ya gagara, yunwa ta yi masa irin wannan kisan da yunwa take wa yara? Wannan alƙaluman na yawan yaran da suka mutu a watanni 6 na farko na shekarar nan ake magana. Aƙalla yara 3 a kullum, aƙalla yara 100 a kowane wata a iya jihar Katsina. Kuma in ba a ɗau mataki ba, a yau ɗin nan da nake wannan maganar, aƙalla yara 3 za su mutu ko ma sun riga sun mutu. Jiya sun mutu, gobe ma kuma za su mutu in ba a ɗau mataki ba. Kuma in muka yi wasa daga yadda ƙididdigar take nunawa, yawan yaran da za su mutu a watanni 6 na biyu na shekarar nan sai ma sun fi na bayan. Kaga iya Katsina, in ka haɗa jihohin Arewa 19, kai ƙididdigan cewa yara 3 suna mutuwa dalilin yunwa a kullum, kaga kusan yara 57 ake magana a kullum ta Allah. Yara nawa kenan a mako? Nawa kenan a wata? Ta ina yawan yara waɗanda ba su jo ba su gani ba suna mutuwa haka a dalilin sakacinmu, kuma mu ce wai za mu zauna lafiya? Za mu samu ci gaban tattalin arziki? Za mu samu ƙaruwa a Najeriya? Ta ina, ta yaya? ‘Yan uwa, dukkaninmu ya kamata mu tashi mu faɗaka, mu tabbatar wannan magana ta yaɗu, ta kai kunnen Tinubu da muƙarraban shi. Lalle mu ga an fito gwamnati ta fara raba abinci, musamman a ɓangarorin ƙauyuka waɗanda yunwa take ɗaiɗaita su, 'ya'yanmu suna mutuwa. Gwamnatin tarayya da gwamnoni, lalle ku tashi mu ga kun ɗau matakai.